Matsa giwa matsa, kura matsa giwa matsa. Yarima, yarima, ɗan sarki Okasha ɗan sarauniya sai lu'uba. Yarima, yarima, kai. Kura matsa ga zaki nan cikin gari yarima. Yarima, yarima.
Masu sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake kasancewa da ku a wani sabon shirin na Yariman Dala. Daga nan gidan rediyon Dala FM muryar zamani. A yi sauraro lafiya.
Ya Kumbo, ya na ganki da tsakar dare?
Hankalina ne a tashi, na ce bari in zo in same ka in gaya maka.
To.
Kaga wa'yancan mutanen suna nan sun yi ƙulla-ƙulla sun shirya ki ta murmura.
To.
Abu dai na farko da zan gaya maka.
Eh.
Duk inda kaga dandazon yara kaga ko yaro mai rarrafe ka wani irin ka gaishe da su.
In je in gaida su kenan.
Ka nesanta da su gudun shekara.
Ban fahimta ba. Ya mutumin da yake neman sarki.
Za su yi maka atile.
To, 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 to.
Wani ƙulumboto aka shirya ni ban san ta inda aka hau ta inda aka sauka ba. Amma dai yara duk inda ka gansu to tare ka za su yi, kar ka kuskura ka je kusa da su.
Wai dan Allah ya ake so ai da ni ne a birnin Dala? So ake a gabana ne?
Ai, ba ina ya za a yi a gabayanka.
To so ake sai na zama sarki.
Da wannan jazaman ike, jazaman ne wannan sai ka zama sarki.
Kuma in kulle kike zama Fulani.
A kasa na yi dariya. Au, ashe fa dare ne mutane na jin mu.
Eh, wallahi.
Eh.
To yanzu me mafita ya Kumbo?
Mafita kawai. Mafita kawai mai unguwa kaga dai kai nawa ne. Kaf birnin Dala bani da kamar ka.
Gaskiya ne wannan.
Sabida haka silalla za ka kawo. Mazajen silalla kar ka kawo su ragwagen silalla.
Idan na ba da sulalla buƙata za ta biya?
Da gudu ma kuwa, da gudu ma kuwa buƙata in ka ji ana biyan buƙata ma ai ɗaya kenan.
Ya Kumbo.
Na'am.
Wa za a ba waɗannan silalla domin magance wancan al'amari?
A'a, kun ji mai unguwa da wata magana. Auni sai ka tuhume ni ma wa zan ba wa silalla kamar ba amana a tsakaninmu duk amana da take tsakaninmu.
Ba maganar amana ba ce, ai wai ban sani ba ne ko tare da ni za a je a kai silallan.
A'a to in ba amana mana. Wani irin tare da kai an gaya maka kuma so kake a mana atilan gabaki ɗaya yanzu idan muka kama hanya muka ɗauki buhun silalla mu je mu ci karo da su su yi mana atilan gabaki ɗaya a je a samu matsala kai dai ɗauko silallan nan ka kawo su ni na san yadda ba ka da matsala tunda baka san wannan zancen mana gaya maka.
To,
Abubuwa nawa nake zuwa in gaya maka baka sani ba kuma kaga sun tabbata to kana kuskurewa an samu matsala.
haka ne. To, ya Kumbo, kenan ba matsala. Kin zo da magana.
A'a, in dai har zuciyarka na rawa alabama alheri kawai sai a aikin da za a yi.
A'a, a'a, ya Kumbo, dawo, dawo, a'a.
A'a, wallahi sai in yi tafiya ta.
Kin ga dawo, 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 bari in shiga cikin ɗauko miki.
Ɗauko, yawwa, ko kaifa, haba. Haka kurin ka zauna kai te'o mutane wahala, ai wallahi in bugi nan, in bugi can, ko ina sai na karɓa.
Ranki ya daɗe, Allah ya taimaki mai waje, Allah ya ƙara miki lafiya, Allah ya ƙara miki lafiya.
Amin, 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 amin sarkin dogarai.
Ai ina nan suru aka ce in zo ana son gani na.
Daman na ce sarkin dogarai, ina baƙon nan yake ne Malam Tanimu?
Na ƙasar ɗan baran nan dai da aka sauke shi a guri na ko?
Shi fa shi nake tunani.
A yana nan a waje.
To, ɗazu na ji aka ce wai sun haɗu da 'yan matan nan.
To wannan baƙi na gurin ki ko da yake ai na gansu tare da hantsi.
So, eh,
Yawwa to kuma har ya zo ma muka gaisa shi hantsin nake tambayar su ina su je suka ce ai kasuwa za ka aike su su je.
eh,
To kuma sai na ga da wannan shi ma Antanimun ya nuna dai kamar a dai cikin yaran dai akwai kamar wanda yake dan muradi.
haka. A to Allah sarki madalla. To madalla sun ɗan tattauna ne ko?
Eh to aikin san da suka yi maganar da na kira masa shi hantsin sai ya ce da Allah dan ba su waje koma gefe dai suka dan tattauna da ban gama dai jin abin da suka ba amma dai a alamu dai da na gani dai kamar dai ya ga wata daga ciki yana dan muradi dai.
Eh, eh. To da kai kuma ba ku ɗan tattauna komai ba da shi game da su ɗin?
A ni ai bai ce mun dai komai ba.
Eh, daman so nake dai in ji tunda ka ga yara suna hannunka amana, ai ka ɗan kula da shige da ficen su dai.
Allah ya taimake ki mai waje kina ai wannan ai amana ce ai kan daidai ne ma ai.
Ba ku tattauna komai ba dai ko?
A ni ba mu tattauna komai da shi ba.
Game da su.
Eh.
Tunda dai ba ku ce komai ba ba sai kun ce komai ba yanzu yana ina ne?
A yana waje.
To da Allah a turo min shi don ina son mu ɗan yi magana da shi.
To ranki ya daɗe, Allah ya taimake ki.
A sannu dai Malam Tanimu.
Ranki ya daɗe, barka da wannan lokaci.
Barka ka dai, ya ƙoƙari.
Wallahi alhamdulillah.
To ya baƙunci kuma ya kaji yanayin ƙasar tamu?
To ya za a yi, in san da yake abinki da mafatauci ko wace ƙasa haka yake zuwa, walau zafi walau sanyi walau damuna, haka ake, ko ina za ki ga ana iya zama a wannan yankin.
To madalla, Allah ya taimaka.
Amin ya Allah.
Yauwa, kana ji na Malam Tanimu?
Ina sauraron ki ranki ya daɗe.
Daman dalilin da yasa na sa aka kira min kai. Wata magana nake son mi da kai mai muhimmanci ta sirru, kuma ka riƙe min amana.
To ranki ya daɗe, Allah ya sa ba wani abu ba ne.
A'a, ba wani abu kai ba. Bara mu gani, ba dai kowa a nan?
Ba kowa a gurin, su sarkin dogarai ne dai kawai akwai.
To madalla. Malam Tanimu.
Ina sauraron ki.
Wa'annan yara Hafsatu da Gimbiya, menene alaƙarka da su? Tun da ƙasar ku ɗaya kuma an ce ɗazu an ganka kai da su.
Ranki ya daɗe, ai ba wani abu ba ne tsayawar da muka yi, gaisawa ce kawai muka yi ranki ya daɗe.
Kaga Malam Tanimu, wannan magana ce ni da kai. Ka tsaya ka gaya min gaskiya, me kuka tattauna da shi ɗazu kai da yaran nan?
To ranki ya daɗe, wa'innan yara dai da kika gani kin ga 'yan ƙasar mu ne.
Haka ne.
To kuma kin ga ita wannan yarinya Gimbiya. Ita Yarima da kike gani shi take so, domin shi ta biyo neman ta ake ta gudu.
Eh, duk na san wannan saboda duk sun mun bayani, ba su ɓoyen komai ba.
To ranki ya daɗe, abin da ya faru ni na santa, ita ce bata sanni ba, tunda kin ga ita Gimbiya ce. To shine na tsayar da ita a ɗazun nake mata bayani inda to ta so ta kakkauce ma akan, amma sai da na yi ƙoƙari na fahimtar da ita har ta gane.
Lallai ne.
To kin ga dai dama shi mahaifinta neman ta yake, gashi kuma yanzu an ganta.
To abin da nake so da kai Tanimu, na fahimci yarinyar nan dai ita take son Yarima.
Ƙwarai kuwa, ƙwarai kuwa da gaske, wannan haka yake.
Malam Tanimu.
Ina sauraron ki ranki ya daɗe.
Yaran nan ni na ce daga can ƙasar Kabuga suka zo. To kar in ji, kar in gani. Ka ƙara nuna wata alaƙa tsakanin kai da su ma, ballantana in ji ka gaya wani ga daga inda suka fito can ƙasar Ɗanbare. Ka san idan masarautar nan ta san daga ƙasar Ɗanbare suka fito, to abin ba zai yi kyau ba. Ka san irin yanayin artabin da ake tsakanin ƙasar Ɗanbare da birnin Dala.
Tabbas haka yake, ni kuwa na sani ranki ya daɗe.
To ina umarta ka da ka yi shiru kuma ka yi kurum. Kar wannan maganar ta fito ko in ji ta a wani guri. Mu kashe mu rufe. Allah ne ya kawo mana wata samuwa. Mu samu daga ni har kai, amma ka yi shiru ka iya bakinka.
To ranki ya daɗe, in Allah yadda yanda kika faɗa haka za a yi. Na tafi na bar ki lafiya.
To na gode, sai ka ji ni.
Hafsatu, tunanin me kike yi dukin dafa kai?
Wallahi ina cikin tashin hankali, na rasa me yake min daɗi. Kiga ko kwanciya barci nake yi ba, zumbur sai kiga na tashi Gimbiya. Wallahi ina cikin tashin hankali.
Wani irin tashin hankali Hafsatu? Mu da muka samu madafa muna ci muna ƙoshi, kin manta rayuwar daji ne?
Gimbiya ba za ki gane ba, babban tashin hankali na mu koma gida sarki ya ce duk ni na haɗa wannan abun, shine babban tashin hankali na. Idan kora ce ma Gimbiya da sauƙi, babban tashin hankalin ya ce a tsire ni.
Tsirewa? A ba zai yiwu a tsire ki ba Hafsatu.
Mutum nawa aka tsire a ƙasar Ɗanbare? Ko kin manta ne Gimbiya?
A Hafsatu, kar ki damu, kar fa ki manta tare fa muka yi wannan tafiyar da ke fa. Ya zan bari a tsire ki?
Gimbiya, tafiya tare da ke ai hatsari ne da ita. Ai gwanda wata tafiya da a tafi da ke Gimbiya. Yanzu kin san Gimbiya a masarautar nan kowa ran sha ɓace, kin dole in shiga tashin hankali Gimbiya. Babban tashin hankalin ma ba san inda muke ba.
Ni dai Hafsatu kawai ki kwantar da hankalinki, domin ina ganin ni wannan ba wata matsala ba ce.
Ni shawara ta Gimbiya, tunda mun samu madafa a nan, ko dai in tafi in bai ki ne Gimbiya.
A ki tafi kamar yaya ki banni? A'a, kafa ta kafar ki. Ke banda abinki Hafsatu, tun da aka kai wannan tsawon lokacin a tafiyan nan mu taho tare a kai irin wannan tsawon lokacin, to dan kin tafi ma ai baki tsira ba, duk inda kika je baki tsira ba, gwanda ma ki tsaya mu zauna tare. A tunanin ki da ki koma can masarauta, ai kina komawa za a yi ram da ke.
Kwarai da gaske haka nake tunani Gimbiya, wai da in koma Saboda wallahi hankali na a tashe yake. Amma ina da shawara guda ɗaya, Gimbiya.
To, ina sauraron ki, menene shawarar taki?
Kawai tunda ni na zo masarautar nan in yi zamana, ke kuma idan Allah ya tabbatar da abubuwan nan kawai ki tafiya ki Gimbiya. Tunda kin ga ɗan ƙasan mu mun haɗu da shi Gimbiya, sai in baki shi a can sai ya ajiye ki, sai kin ga sai ki tafi. Can bayan wasu kwanaki sai in da Gimbiya ko?
Eh, to wannan shawarar taki gaskiya ta yi kyau, haka kawai za a yi ma.
Haka zai fi sauƙi Gimbiya nake.
Goje, what is wrong with you?
Kai.
Matan nan Bitoto na sa an kore ta, amma kai kuma yanzu ka zo kana azabtar da ni. You are starving me.
Ah, kai wallahi ci ne ya ma yawa wallahi, da ka je ka ɗan yi ɗeba ɗeban ka wallahi sai
Watch your mouth. Ya kana cewa na fiye cin abincin gidanku ne?
To amma dai ko ba na gidanmu ba ne, a ba na girka ma ɗazu, na ƙara girka ma.
Ka duba ga kayan wanke-wanke can na ka bar su a ciki duka ba a wanke kuma ka tafi ka zo kana kallon ball.
Amma dai fi sabilillahi kuma ba zan ɗan sarara ba.
You need to be very careful. Kaga abin da ya faru da Bintoto ko? In baka wasa ba kai ma zai faru a kanka.
Kaga baba ƙarami.
The easiest thing in my life shine in sa a kore ka a kawo wani.
Albashi na fa har yanzu ka riƙe min kuɗaɗe, shi yasa nake wannan abun da gangan nake yi.
To ai arrears zan maka arrears, kanka da Momi tana dawowa arrears.
Me Me ariyo?
Eh?
Mu a rediyo muka san area.
Kai baka san ma tanadin da nake maka ba. Birnin Dala zan koma kwanan nan.
A Dala.
Momi ta ce wai dole can zan koma tunda dai an ki a bani auren cucu, sai yan uwana na can birnin Dala dangin babana sun zo sun nemi aurenta. Zan je can as a prince fa, as a crown prince, not ordinary prince.
Ce kawai muna zuwa aka dan samu wata kanwa ka eh nema a aura mu.
Yanzu kana nema kana bani wahala.
A normal ne wallahi.
Kana hana ni
A haba, kakka damu, kakka damu, wallahi na daina.
Ka san idan na je can ba iya cin jagwalgwalan girkin su zan ba, abubuwan su gargajiya ne.
Din na san irin su.
To
ka san muna zuwa a farauta eh da
ka san ba irin wannan abincin da kake ci ba, irin abincin da kake min a nan su nake so in mun je can, tunda kaga Allah ya sa kana da ƙwaƙwalwa, kana da basira, ana koya ma abincin nan tunda na ga ka daddauka kai ma da
To ya in aka je can ni ma za a samu mun doki da ko a mun rawani.
Don't worry, you will enjoy birnin Dala. Kanka damu. Kai fa idan fa Allah ya sa na zama sarki ma a birnin Dalan fa, kai ne na babban hannun dama na.
Oh kai Allah, PRO P P ake cewa ko PRO POR.
Me kawo PRO a cikin harkar fada?
Mai magana da yawunka mana.
A
Ya wanda ya zo a lantar fa wallahi. Kai ya haka ne ka je ka yi ɗeba
Kaina ne yake mugun ciwo tun jiya nan.
Kai slow, kai matsalar ka kenan.
Muna rabuwa aka bani wata na cilla haka.
Ni ka ga I am repentant, na daina shaye-shayen nan.
Wallahi tana tana zuwa kokon makogaro na ko na ji na yi
Momi ta hana ni shaye-shayen nan, na daina. I am a new person.
Kawai ne gasa
Ai slow ne.
A yanzu ma a slow din kake.
A kai na haba sallah ba ne sallah.
Ya ka shigo da kayan.
To for your information, I am about to leave. Zan koma birnin Dala.
Ƙarya kake. Wallahi duk inda kai muna tare in ka isa wallahi duk inda kai muna tare.
How dare?
Wallahi kai.
Goje, kana kallon sa
What are you talking about? Muna nan da kai
Kai slow. In ka san da kake magana
Sai ka je ka ɗeba ɗeban ka dan sarki ne fa wannan.
Kowa kai na
I am the crown prince of birnin Dala.
Mu abokanan dan sarki ne. Kina ina ta da ta ya ganki da Allah cikin da tun wancan shekaran jiyan take neman ka, gobe ma tana neman ka, jibi ma tana neman.
Wace
Wai da baba ƙaramin ne.
Wa kake gani?
What is this?
Ke alƙur'an wannan ba mu tafi birnin Dala da ita ba.
Gaskiya baba ba ka da
Vicky, are you okay?
Yanzu bikin kake ce wani what is this?
Wallahi abu okay.
Kai.
To amma anya akwai oki a nan gurin ku.
Dama sai isa shi sa da kai da slow da Vicky ko shi sa dama haɗin su kullum su je su yi shaye Mu yanzu we are repentant.
Wallahi muna tare, wallahi muna tare. Ƙarya ne.
Sai mun fara zuwa.
No, maybe at a later time.
Kai wallahi
When you are changed, you can follow me to birnin Dala.
da Allah kai ba ka da ɗan wani kuɗi.
Kin ma ji me yace wai biki? Wai guduwa zai can wani ƙauye garin su wai an mai sarauta saboda ya raina mata.
Ai sarautar ma ta gidan mu ce.
To
Ke yaushe kika samu sarauta?
A ta ɓangaren uwa ko ta ɓangaren uba kika gaji sarauta?
Ka fa san akwai wani abu tsakanin ka da ita ba wanda ya sani daga ni sai kai wallahi.
Da Allah a kar ka yi wannan zance, kar ka yarfa
Don't even start. Don't even start slow.
Sharri za ka baba ƙaramin.
Na rantse da Allah.
Muna da maganin su.
To kai ni kake cewa sharri nake, sharri au sharri nake.
Billahi azim slow in ka mun haka sai na wa rashin mutunci, ka rufe magana nan kawai.
Sharri nake.
Ta ɗin da ka kawo ga ta nan.
Baba ƙarami.
Kwale kama.
Kai, ya na ga duk sun dare sun bani yan ka dora muka a shari'a wallahi.
Salamu alaikum.
A'a, kai, hantsi hantsi leƙa gidan kowa.
Taimaki sarkin dogarai.
Kai dai baka zama za a leƙa kenan. Kai, hantsi hantsi leƙa gidan kowa.
Ka. Wato ka san leƙa gidan kowan da aka saba yi. Wala shi ne niyyar yi yanzu zan leƙa, to amma kuma da yake wannan leƙa ta musamman ce na ga bai kamata in jiga kai tsaye ba. Gurin ka ko za a min iso.
To ai ka san dama hantsi abin da yasa ake barin kuke shiga, ai saboda ku yan cikin gida ne tun kuna ƙanana.
Allahu akbar.
Yawwa, to shi sa
ko ina muna leƙa, muna zagayawa ko ina.
Kana ji ko kwanaki Yarima ma yake tambaya ta kafin ya fara rashin lafiya, ne ce wai ina hantsi ne da shi da ɗan madara, ni kwana biyu bana ganin su. Nace to kace ka san shi hantsin ne, yau ka ji shi yana can, gobe ka ji shi, nace wataƙila ma ko ya leƙa gidan su ciro ma ko su suna waje dan su dan
An yi haka wallahi tallahi, na je na kai gaisuwa sosai sosai, an mun goma ta arziki.
Ai hantsi na san ana son labari aka same ku kai ɗan madara.
Kai, wanda ka samu za ka same shi da labarin ɓangare ɗaya ne, mu kuma muna samun labarin duka ɓangarorin.
To ni hantsi ai kaka ce na wannan, to wurin mutanen aka zo ne ko
Wala gurin ta naje wannan ɗayan mai ɗan auki aukin nan. Kasan da ke tun wannan rakiyar nan da aka haɗa mu. Ai da ni har mun fara fuskantar juna, sai na ce yanzu barin ƙaraso, sai mu ƙarasa zancen ma. Sai
Hantsi ba ka da dama. Hantsi ba ka da dama. Ni hantsi ai akwai wata magana da ta zo ina kanwan matar sarkin ƙofa da na je aka ce da ita kake
Akai. Ba sarki ba. To ai shine nake gaya maka dai sarkin dogarai. To waccan din fa ba wata alaka bace ba, kuma ni dai namiji ai namijin mace huɗu ne. In ma da waccan wannan din ma sai a haɗa, musamman ma kuma ni da na zo a gidan sarauta akwai yiwuwa in yi kwarkwara. Wallahi ni da na zo a gidan sarauta.
Kai dai hantsi wallahi kana da abun ban dariya wallahi Allah.
To ai abin da muke gani a gurin magabata muna ganin suna yin kwarkwara, kaga mu ma idan mun yi ai mun raya sunna ne na magabata ƙwarai da gaske.
To wai yanzu ni ina so in tambaye ka.
Na'am.
To yanzu ciki zaka shiga?
A'a, ai da yake yau ba ga shigar da ne wai wata musamman ce, ce sarki tunda zaka shiga din mun iso.
Amma dai hantsi kullum in dai ka tashi zuwa cikin gidan nan ina ce maka dinga sa dogayen kaya da hula a kanka, amma ka dinga tuwa a haka.
Ai da yake yau din ita ta fi son dan cancare haka irin wannan.
Au, ita ta gaya mata fi son wannan ishara da wannan burgujejen wannan da ka zo.
A'a, ka san da yake
soya ta ku tana bani mamaki.
Wallahi.
Tunda na ga yarinya na mai lamurje ta shiga cikin gida na san hantsi sai ka biyo ta. Wannan ita aka yi wannan kwalliya kenan.
Mai lamurje kuma sarkin dogarai.
Ga ta nan yanzu nan tana to ni
Magana nake maka akan bakin da mai waje ta haɗa mu da su muka je kasuwa.
Kai hantsi, dakata dakata, me kake nufi ne?
Ina nufin mun dan fara fuskantar juna da su.
Bakin wajen mai wajen?
Ɗaya mai ɗan aukin ba. Eh, ƙwarai da gaske mai jikin zaka ga ta ɗan fa kumari dai.
Kai kai dakata hantsi. Bara in gaya maka. Kul ina raba ka da wannan maganar. Anan za ka zo ka dinga wannan shiriri ta taka a nan cikin gidan?
Eh, Allah taimake ka, ai da yake na ga.
To bara in gaya ma. Mai waje ta sa an kira ni take mun maganar. Dan ta gama har ka ba su dama sun tsaya da Malam Tanimu.
Da yake a wannan lokacin kaga shi Malam Tanimu ya ɗan buƙaci za su ɗan gana ne.
To bara in gaya maka. Ka fita daga sabgar yaran nan. Ka fita daga sabgar yaran nan.
Allah Allah
Hantsi.
Yariman Dala. Yariman Dala.
Indai ina nan da numfashi na wallahi bai isa zama sarki ba.
Yariman Dala.
Ya za ka samu mun tafiyayyar.
Yariman Dala.
Muna yabawa da kulawa.
Duka-duka a nan muka kawo ƙarshen shirin namu na yau na Yariman Dala. Domin sake sauraron shirin sai ku bi mu a shafinmu na YouTube Dala FM Kano. A madadin waɗanda suka taimaka don ganin shirin ya zo gare ku, Jibirin Adamu Jibirin Rano da mataimaki na musamman Aliyu Wali. Ni Asma'u Sadiq Baby Nice da na shirye shirin nake cewa mu huta lafiya.
Magana ta sarauta a nan gida birnin Dala muke maganar gida. Masarautar Dala nake faɗi ikon Allah ne a cikin gida.